Ahlul Baiti sun kaso kashi biyu. Akwai ahlul aba da akwai kuma Ahlul Baiti fi babi zaka. Ahlul aba su ne 'ya'yan Fatima az-Zahra a keɓe, 'ya'yan Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein daga Sayyidina Ali bin Abi Talib daga Fatima Zahra 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan su ne ake ce musu sharifai. Amma Ahlul Baiti gaba ɗaya, kaga a wajen babin zakka, to ai Banu Hashim duk gabaki ɗaya sun shiga cikin alin Annabi. Kuma alayen Annabi, wato Ahlul Baiti, ana ce musu Ahlul Baiti. Kamar al Ali sun shiga, al Aqil bin Abi Talib su ma sun shiga, al Ja'far bin Abi Talib su ma sun shiga, al Hamza bin Abdul Muttalib su ma sun shiga. Har ma Shafi'i yana ce Alul Muttalib shi ma su ma sun shiga. To saboda haka idan aka ce Ahlul Baiti ana nufin Banu Hashim, to ana nufin waɗannan ne wajen zakka, su ne waɗanda zakka ba ta halatta a gare su, wato a lokacin da suna da rabo a cikin baitul mali, a ra'ayin wasu malamai. A ra'ayin wasu malamai ko abinda aka hana musu a zamanin manzo Allah har abada hananne ne a gare su. Saboda haka in sharifi ya samu zakka yakan raba ta a wuraren da ya kamata, wato wuraren da ya kamata a raba ta a cikinsu. Wannan ita ce ka'ida. To saboda haka 'ya'yan baffaninsa wanda ka faɗa, in kana nufin kamar Al Abbas, su ma sun shiga a ciki, ko da shi ba mu ambace su ba. To Al Abbas da Al abun nan Hamza duk su ne baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Ya'yansu sun shiga a cikin Ahlul Baiti ko kuma ahlun nabi ta wajen wato batun zakka. To amma Ahlul Baiti wajen aba su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe su da barko, kuma lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, sai rufe kansa da Ali da Fatima da Hassan da Hussein a cikin barko, yace Allahumma haula'i ahli baiti fatahhirhum tathira. To tun lokacin wayannan da 'ya'yansu su ne suka zama alul baiti na ainihi, wayanda su ne za a ce musu sharifai. Ko da shike Annabi yana da 'ya'ya mata kamar su wato kamar su Zainab da su Ruqayya da sauransu. Amma shi Annabi fa. To ma'ana dai sai shi Annabi yana da ‘ya'ya daban, wato waɗanda su kamar zuri'ar Sayyidina Usman. Amma duk da haka ba a sa su cikin sharifai ba, duk da kasancewarsu ‘ya'yan wato ‘yar Annabi ne, kamar Zainabiyun da ake faɗa. To saboda haka wato wannan shine bayani da zamu yi akan wato sharifai. Ko da shike matsalar sharifta abu ne wanda yake yana da wato muhimmanci, musamman ma kasashenmu nan, abun sai an yi hattara sosai. Allah ya kiyashe mu. Bismillah.